Sai wannan mata ta ce, ke bismillahi kina nufi babana? Ta ce, a'a, ba babanki ba, Ubangiji na shine ubangijin babanki. Ta ce, wannan magana da yake faɗa kina na a kanta, zan gaya wa babana fa. Ta ce, ki faɗa mana. Ƙarfin mene? Imani. Kun san fa wane ne Fir'auna? To ita ta fi ku sanin waye Fir'aun. Sai ‘yar ta je ta ce wa babanta, kaga wani abin mamaki, wannan matar matsifiya kawai sai ta ce wai bismillahi. Ya ce a ji a kira ta. Aka kira ta, ya ce kika ce bismillahi? Ta ce eh, na ce bismillahi. Ya ce kina nufi da sunana? Ta ce a kai ɗinwa, da sunan Ubangiji na kuma Ubangijinka kai ma. Ya ce ni ɗin? Ta ce ƙwarai, Ubangijinka da ni. Shi yasa aka kamo ta. Baya wannan ta zo da ‘yar yarinyar ta wadda take riƙe tana goyonta, sai aka kamo sauran ‘ya'yan. Sai ce da ita, za ki janye wannan bismillahin ki ce ni ne, ko kuma in gwada miki ƙarfin iko? Ta ce duk abin da za ka yi ba zan canza wannan ba. Sai yasa aka kawo wata ƙatuwar tukunya wadda aka kira ta albakara. Girman tukunyar ta kai a kawo saniya guda a tsoma a cikin tukunyar. Sai aka cika ta da dalma, sai aka sa wuta, sai da dalma, ba fa man gyaɗa ba, sai da dalmar ta tafarfasa tana bulbulbul, sai aka kamo ta. Sai Fir'auna ya ce mata, za ki janye? Ta ce ba zan janye ba, ai ba da wasa nake yi ba. Sai ce to da ke da 'ya'yanki duk za a soye ku a nan. Ta ce ba matsala, in dai akan bismillahi ne, to sai dai a yi duk abin da za a yi.